Facebook, WhatsApp, Instagram duka sun dawo aiki. Kamar dai yadda kuka sani, a ɗazu ne aka samu katsewar waɗannan social media ɗin, Instagram, Facebook da kuma WhatsApp, wanda hakan ya jefa dubban mutane cikin matsala sakamakon sabon da aka yi da waɗannan kafafen sada zumunta, sai kuma lokaci ɗaya aka samu katsewarsu daga sassa daban-daban na duniya, kama daga Amerika, Ingila har ma da nan gida Najeriya. Hakan ya faru ne sakamakon matsala da aka samu, wanda mai shafin na Facebook ya bayyana a shafinsa na Twitter kan cewa hakan ya faru ne sakamakon wata matsala, amma suna kan gyaran wannan matsalar. To a yanzu dai haka alhamdulillah sun gyara, kowanne ya dawo aiki. Saboda haka ba wai matsalar network ba ce, daga su ne matsalar, kuma duniya ce gabaki ɗaya, ba wai iya nan Najeriya ba ce. Don haka yanzu za ku iya ci gaba da yin amfani da Facebook, WhatsApp, Instagram dai dukkanin waɗanda suka tsaya. Don haka yanzu kamar yadda kuke gani ga Facebook nan, kamar yadda kuke gani ga shi ya buɗe. Sannan shi ma haka WhatsApp ɗin shi ma ga shi nan shi ma ya buɗe. Haka Instagram da dai sauransu, kowanne yana buɗewa, kowanne ya dawo normal. Da haka muna so ku bayyana mana wani irin yanayi kuka shiga, ko in ce wani irin yanayi ka ji yayin da aka katsar da waɗannan abubuwa guda uku, Instagram, Facebook, WhatsApp. Wani irin yanayi ka shiga a ɗan wannan lokacin da aka katsar na ɗan wannan lokacin? Shin ko anya idan aka ce an ɗauke su gabaki ɗaya, ya makomar masu amfani da shi zai kasance? To ni dai gaskiya ban ji daɗi ba sosai sakamakon ya tsayar mana da sabgogina da yawa. Saboda haka muna so ku bayyana mana ra'ayinku akan yanayin da kuka ji da aka tsayar da waɗannan abubuwa wanda kuma yanzu an gyara. Na gode.